أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, ina so mu kalli wayannan clips ɗin guda biyu, sannan mu nazarin su da kyau.
Sallama gare ka bun bautar mu, mun shigo cikin kaya barhamu, tunda kai kake dukkanin komanmu, sa Mahatma Gandhi ya zama ƙaunar mu.
Inna mashi baba e Inyasi, inna mashi baba e Inyasi.
Ya Inyasi, ya masani mai karni, kai kake ta juyin duka zamani, zantukan ka zaka da ɗannai launi, ya muradi ne ka ciran tsamani.
Duniya.
La ilaha illallah.
Saboda buwayar wannan ba komai bane abunku.
Wane mutum?
Eh, ku kuke bayarwa.
Gaske.
Gani abunku. Dan maulanku.
La ilaha illallah.
Dan alfarmar
Suka yi wasu ma bare ƴaƴayensu.
Ya zulma arif ina tawassali da adadin hailalar da kai.
Muna godiya. La ilaha illallah.
Tun daga farko har izuwa ranar wafatinka, ya zulma arifi. Dan adadin wannan hailalar.
Wallahi. La ilaha illallah.
A ɗauke jalala.
An ɗauke.
A ɗauke damuwa.
La ilaha illallah.
A share hawaye.
Wayyo.
A tsaya wa da'irar kina da girma. Ya zulma arifi, mu sa'u ne.
Wallahi sai da an tsaya.
Ku sa mana juriya irin tarjalu.
Mun tuba. Mun tuba.
Zulma arif, ku sa mana juriya irin tarjalu.
La ilaha illallah.
Ku tsayar da mu da imaninmu. Ku ba mu mazaje masoya manzon Allah.
La ilaha
Mu wa kanmu nasiha, mu gaya wa kanmu gaskiya. Waɗannan wasu yara ne suke bautar Shehu Ibrahim da salo irin wanda mushrikai a ƙasar Indiya suke bautar shi ba, wani gunki ne a can. Su ma sun yi shigar masu bautar gunki, sun shafa abin masu bautar gunki a goshinsu, sannan suna kwaikwayon kalmomin bautar gunki suna yi ga Shehu Ibrahim. Ina shehinan ɗariƙa waɗanda suke cewa su sun barranta da irin wannan aikin? Ina sauran shehinan ɗariƙa? Duk sun ga wannan abin. Me kuke yi na ku hana wannan abin? Za ku iya cewa ai waɗannan yaran mu ba 'yan ɗariƙan mu ba ne, ba mu san su ba, ba mu da alaƙa da su. A'a, kun lura da cewa a bayan yaran da akwai fastar Shehu Ibrahim, sannan a jikin fastar da akwai dattijo, wani tsohon mutum yana tare da shi a jikin fastar. Wannan tsohon wane ne shi? A wane gari yake? Ina ce zawuyarsa? Su waye almajiransa? Me yake yi? Kun bibiya kun je? Ku bibiye shi, ku neme shi, ku ji waye, ku je gunsa. Akaramakallahu, ga wasu almajirai sun sa hotonka a baya, ga abin da suke, kai ka koya musu. Ku shaida wa duniya ta gani, ga Tijjaniya ta je ta titsiye wani da almajiransa suke yin kaza. Ku gwada wannan mana. Ba kwa kishin Allah? Ku kun fi kishin Shehu Ibrahim? Kun fi kishin Shehu Ibrahim? Yanzu in Shehu Ibrahim aka yi wa ba daidai ba, yanzu za ku fito ku fara raddi. Yanzu waɗannan fa Allah suka zaga, alfarmar Allah fa suka keta, Shehu Ibrahim suke allantarwa, suke bautawa, amma ba abin da kuka yi, kuma ba abin da kuke shirin yi. Nasiha wannan da baki wannan ku ba wanda ya fito yayi. Ba za ku nemi inda suke ba, ba za ku ladabtar da su ba. Wannan ba ku ci amanar su ba, ba ku ci amanar su ba. Wannan bauta suke gata a zahiri, kowa ya gani. Kuma wannan mutum ne gashi nan shehi ne a ɗariƙa, kuma alama ta nuna shine shehin su. Yanzu idan kuka yi shiru ba ku ci amanar su ba, ko kiyaye Allah da kishin Allah tabaraka wa ta'ala da kiyaye addinin musulunci hakkin yan izala ne kadai, hakkin ahlus sunna ne kadai. Ku ba ku da wannan dalilin. Ku sai idan dan izala ne abu za ku masa raddi, anan za a ji ku, anan za a ji ku, za ku yi wa Allah bayani. Wannan ta biyun kuma yar ku ce ita ma, kabarin Shehu Jibrima ta je take roƙonsa ya yi musu, ya ƙara musu, ya koro musu masoya, ya musu kaza, ya musu kaza. Wannan kabarin dai da shi ne wani mutum kwanaki ya taba zuwa, wani ƙato ya je yana roƙon kabarin, yana cewa fetur ya yi tsada a musu ragi. Wanda tun daga sanda ije bakin kabarin zuwa yanzu kuɗin fetur ɗin ma hawa yake. Yau lita ta kai 1350. Tun da je bakin kabarin fetur ɗin ya ƙara tsada. Shirka ce, shirka ta je tana yi da Allah a bakin kabarin shehinku. Shehin nan yana da zuri'a, Yana da 'ya'ya, yana da almajirai, yana da abokai. Har yanzu a cikinsu babu wanda ya fito ibarranta da irin wannan aikin da ake zuwa ji a kabarin. Wannan sunansa tawassuli a addinin Musulunci? Wannan tawassuli ne ko roƙon wani Allah ne? Kuna kallo ana yi, amma ba za ku hana ba, ba za ku sa 'ya'yan shehin su hana ba. It means da yawunku ake yi, da son ranku ake yi. Kuna sani, kun san ana yi, ana shirka da Allah, ana zagin Allah, ana keta alfarmar Allah. Wannan kwata-kwata ba matsalar ku ba ne. Matsalar ku shine a taba Shehu Ibrahim, matsalar ku shine a taba Shehu Tijjani, matsalar ku shine a taba ɗariƙa. Amma dan a keta Allah, a keta tauhidi, wannan ku kwata-kwata ba matsalar ku ba ne ba, ba ku da damuwa da wannan. Wanda wannan kabarin na wannan mutumin da ire-irensa, da a ce ana yin shari'a, wallahi ya cancanci a baje wannan kabarin, a tone na cikin kabarin, a nemi wani guri da ba a san ko ina ba ne, a je a mai da shi nan gurin, a kwantar da shi, a baje nan gurin, tunda gurin ya zama shrine, ya zama gurin da za ana zuwa ana kai kuka, ana yin bauta a wajen. Ba tawassuli ake ba, ba Allah ake roƙo ba, na kabarin shi ake roƙo. ‘Ya'yanku suna shirka, ‘ya'yanku suna keta alfarmar Allah, kuna kallo kuma ba za ku hana su ba. Wasu su hana su, ku yi faɗa da su, ku yi faɗa da su saboda suna hana wannan. Wallahi wallahi ba za ku kuɓuta a gurin Allah da wannan shirin naku ba. In za ku faɗa su dubu, ku ce mu ba ma tare da su, ba koyarwar mu bace, ƙarya ne, tunda ƴaƴanku ne, almajiranku ne. Kuma idan sun fito sun yi, ba kwa musu martani at that instant, ba kwa fito ku ce komai. A keta haƙƙin Allah, a keta alfarmar Allah, akwai ranar alkiyama, wallahi sai sun barranta da ku, sai kun yi baran-baran da su, don kun ci amanar su, kun ci amanar su, kun ba da su, kun siyar musu da imanin su. Allah ya ce iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'awul azaba wa taqatta'at bihimul asbab. Ran alkiyama wallahi wallahi tallahi sai an yi haka. Tsineneniya da rabebeniya su ce ina ma mu samu dama, wallahi kuma sai mun barranta da ku kamar yadda yanzu annan kuka zo kuna barranta da mu. Mu ba ma duba wata wai mu ce wai ɗariƙa ko mu ce kaza, a mu damuwar mu shine Allah mahaliccin mu ana keta alfarmarsa. Wannan abun yana mana zafi, yana mana ba daɗi, muna jin zafinsa. Ku hana keta alfarma Allah, ku hana shiga cikin hurumin tauhidin Allah, ku hana saɓan Allah a cikin 'ya'yanku, ku hana shirka a cikin zuri'arku, ku hana 'ya'yanku shirka da saɓan Allah tabaraka wa ta'ala da wuce gona da iri cikin shehinai. Wannan abin sama da shekara 30 ana ta abu ɗaya. Abu ya kai yanzu shehu ya zama shi ba gunkin shi ba. Har yau musulma a Kano, bahaushiya mace, ba ta san cewa ta je bakin kabari ta roƙi na kabarin shirka ne da Allah ba. Kuma me kuke koya musu? Me suke a makarantun naku da suke zuwa? Wani tauhidin kuke koya musu? A roƙi wani Allah ba shirka ba ne, tawassuli ne. Wannan wani irin karatu ne wannan? Shehu fetur ya tsada a rage mana, wannan ba shirka ba ne. Shehu mun zo gurin ku ku yi mana, wannan ba shirka ba ne. Yana kabarin sa kwance kana roƙonsa, wannan ba shirka ba ne. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sauke, Allah ya shirye ku, Allah ubangiji ya sa ku gane tauhidi, ku gane gaskiya. Ku kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ku samu iko na dinga gaya waɗannan yara gaskiya, ku daina ha'intar su, ku daina ɓoye musu gaskiya, ku daina cin amanar su. Wannan kawai shine a taƙaice. Ran alkiyama idan suka mutu, a duniya ma ba za ku yi musu komai ba, balantana a je lahira gurin Allah tabaraka wa ta'ala. A nan gurin kuma duk Allah sai ya saka musu cin amanar su da kuka yi. Wallahi Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.